Wallahi shi yasa a Najeriya ne, a Najeriya muke magana. Ba mutane ne suka zubar da mutuncin malamai ba, malamai ne suka zubar da mutuncin malanta. Ka koma baya kaɗan, ka koma baya kaɗan. Malaman da suke da mutunci har a yanzu suna nan a raye, wayanda su suna da mutuncin su, sai ka duba ka ga mu'amalan su irin na wayanda ake cin mutuncin su ne. Bari mu ɗauki samfuri guda ɗaya. Akwai malaman da suka kama kansu, suka mutunta kansu, duk abin da ya zo da suna ba sa mu'amala da yan biɗa, kuma ba sa koyi gaskiya. Duk inda take, in karatu ya biyo ta kanka, zai barka da ya wuce. Namazin ɗauki Sheikh Abdulrazak ya haifar, yana rai ko baya rai? Eh, 'yan social media suna cin mutuncinsa. Me yasa ba ci mutuncin shi ba? Saboda iya tsagwaran gaskiyar da aƙida yake yaɗawa. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, wannan kanka ake ji. Yawa, ina ma jin wani clip ɗinsa a satin da ya gabata nan, yana magana, ya ce wani ne aka bashi gwamnan kuɗi, sai ya bugo masa waya yake cewa ya zo ya taya shi murna akan cewa an bashi mukami. Sai ya ce, "A in taya ka kuka ne." Ce, "Ai ba wani ma ya kamata ka yi ba, kuka ya kamata a maka." Bai je ba. Ina ulama'u? Yaya kake ji capacitated doctor in aka kira shi gwamnan kuɗi ya gayyace shi ya zo ya taya shi walima, ya kake ji? Tun daga shigansa mota har jirgi har kaza. To kun ga ku kuka zubar wa kanku mutunci. Ana ganin ka kuma yan social media suna ganin za su ce ga da waɗanda ake cin kuɗin mu tare da su. Ko baka ci kuɗin ba za a ce mene? Kuma ko gwamnan kuɗin na bai ci kuɗin ba, shi ma za a ce mene? Saboda an riga ka zubar da mutuncin ka lokacin. Wai kuna fahimtar karatu? Saboda haka yanzu sai mu ce mutane ne suka zubar muku da mutunci ko ku kuka zubar da mutuncin kanku? Abu na gaba, ƙarya. Malaman yanzu suna ƙarya, suna ƙarya, ƙarya. Ai ya bayyana. Akwai wani lokaci da aka je wajen shugaban ƙasa ana neman wani abu. Da aka je, akwai wani malami da fito me ya ce? Yace yadda wani shugaba yake kaman zai tashi sama, yake gargaɗi mawa wa shugaban ƙasa. An yi haka fa bai fi kwana 2 ba sai bidiyon ya fito, sai gashi ana raha ana dariya, akasin abin da ya faɗa. Dan Allah, a nan gaba in a lokacin da ake karɓan hadisi ne, hadisin sana ribabi ne wannan. Ba ifi da aka sa shi jiddan ko kuma da'ifun gairu munjabir, kuma da aka sa shi ne a babin maudu'i ko ka sa shi a babin me? To ka ji kenan. To ka gani a nan wajen abinda muke so malamai su gane shi ne, ya kamata ne ku ne za ku gyara mutuncin ku, ku kintsa kanku. Ku kuka zubar da mutuncin ku kafin tukunna 'yan siyasa suka samu gaba suke ƙoƙarin su karasa rusa sauran. Dan yanzu 'yan siyasa yadda suka sa gaba, sun sa gaba ne politician a ƙasa nan sai sun ga bayan malamai sosai, saboda su sun fahimci mutuncin su ya gama zuba. To yanzu me ya rage? Su ƙarasa na malamai. Kuma har yanzu wasu malaman ba su faɗaka ba. Inda sun faɗaka, ai ba zai zo yana tallan addinin musulunci mawaki ba. Mawaki ne ka zo kana tallan addinin musulunci, wai mawaki wai kake kira shi wai zo riƙe maka addinin musulunci, rubebbe a cikin addini. Allah ya sawaki.